And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, haɗuwar mu a wannan masallacin domin karatu ne na yin wato ɓangarorin ilimi da muke yi. Yau mun taɓa ɓangaren ulumul hadis kai tsaye, kuma za mu shiga cikin madadan hadisi kan cokan nan. Kuma babi kuma sai muka zaƙulo littafi wanda yake cewa ya tadawalu hal fuqaha wal muhaddisun. Da fuqaha da muhaddisuna duka suna mu'amala da wannan littafin, kuma littafi ne ganiyun an ta'arifi, littafi ne wanda ya wadatu daga a ce dole ma sai an yi bayani a kansa. Kusan sunan shi kawai ya isar da saƙon sanin littafin. Da ka ce Bulugul Maram, to babu shakka wallahi duk wanda ka gaya mawa, inda musulmi ne, babu shakka ya san shi insha Allah. Yau za mu fara karatu wannan littafin da taimakon Allah domin mu tattauna akan abin da ya sawwaka a cikin hadisan. A ƙarshen wannan, ba lallai ba ne bai zama muka zauna sai mun yi hadisi biyar ba. A ƙarƙashin wannan, zama na iya kama mu hadisi ɗaya. A ƙarƙashin wannan, zama na iya sa zama ɗaya ma hadisin ma sai mun mai zama biyu. Don haka gada ka sa ma ranka ka ce ba a sauri. To dama wannan karatu ne da muka ce muna yin shi ne da 'yan uwan juna ɗaliban ilimi da mun san kowa. Akwai waɗanda suna yin littafin a nasu matakin karatun, nasu matakin level ɗinsu, wanda wannan karatun mun fi ɗaukar shi da muhimmanci. Wannan kuma muna yin shi ne littau'i a gare mu, mu ƙara samun wayewar ka akan littafin, ko ya zama can ana yin littafi a ɗaiɗai zai zama ba a tattauna masail ɗin da kyau. To a can ana baka fassara ne da ainihin talmihi kaɗan kaɗan, nan kuma sai ya zama ana maka bayani, ana buɗaɗa maka akan concept ɗin. Shine wannan fa'ida. To littafin Bulugul Maram shine da littafin da kuka sani na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, babban malami a zamanin shi, wanda ya rayu a ainihin watan ƙarni na bakwai ne ko haka zai kama. To Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, kamar yadda kuka sani, yana da ba'i mai tsawo a ɓangaren hadisi, wanda inda za ka shiga gidan hadisi da kada an yi ilaƙin Hafiz a cikin mutaakhiruna baya baya tun daga wannan karnin da muka faɗa, to za ka ga kai tsaye ba wanda ake nufi shine Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Wato da kada an ce Alhafiz, shi ke da wannan taken. Da aka Suyudi cikin Tadribin Rawi, da kada an ce Alhafiz, shi yake nufi. Da kin irin su Sakhawi cikin Fathul Mughis ɗinsa, da kaji ya ce qala shaykhuna ko qala Alhafiz, shi yake nufi. Da dai kingin malamai waɗanda suka biyo baya suke hidima ga hadisi, dukkaninsu sun sallama ga wannan title ɗin. To malami ne shakundum, yana da wannan littafin da ya yaɗu a duniyar musulunci, malamai shurah sun yi hidimtu sosai ga hidima ga wannan littafin. Haka zalika yana da littafin Fathul Bari, wanda kun san shi, sharhi ne na ainihin wato Aljami' Sahih na al-Imam al-Bukhari, wanda yana fitowa mujalladi 18, Darul Kutub al-Alamiya, wanda shine ƙarshe shigo a nuna. Yana fitowa kuma mujalladi daban-daban dai. Kuma yana Taqribut Tahzib, wanda ya fi yawo a hannunku, littafin da ya a ɓangaren jarh wa ta'dil, wanda zai ba da khulasatul qawli rawi, khulasatul ma qila fi rawi, wato khulasan takaitaccen abin da aka faɗa game da rawi, sai ya nasanta shi a ciki a wannan littafin Taqribut Tahzib. Littafi ne mai kyau da kin gina littafai wanda ke cewa yanzu da za mu dinga faɗan su, za ku ga baki ɗaya zaman gama ba za mu iya kanta hadisi ko ɗaya ba. To kawai dai wannan mun ɗan yi ishara ne da a ƙara sanin makana ɗinsa ilmiya, dan makanin malami a ilmiya yana ƙara ma idan littafin ƙwarjini a idanka. Malam yake cewa Kitabu Tahara, duk da dai akwai ainihin wato muqaddima ko manhajin wannan littafin ya kamata mu tattauna a kanta. Manhajinta manhaji ne wanda ya ɗauka, za ka ga wani hadisi ya kawo shi sadara biyu ko ɗaya, ba kamar yadda mai Umdatul Ahkam zaka zai kawo maka hadisi a babi cif tun daga farko har ƙarshe ya dire ma shi ba. Za ka yi ganin shafi a Umdatul Ahkam da hadisi ɗaya ne, ko za ka yi gani wani mai rabin shafi ne, wato shi dire maka hadisin yake duka gaba ke da shi mai Umdatul Ahkam Malam Abdul Gani. Amma shi Al-Hafiz, shi muhallin shayi kawai zai kawo maka a babi. Da haka hadisi za ka ga shi yana da sababul wurud al hadis, ba zai damu ya kawo maka sababul wurud din ba, iya kai kawo maka muhallin shayi, kuma tare da babu taqlili babu ta'khiri.
To wannan kuma a wajen malaman hadisi ya halasta ko bai halasta ba? Saboda alhafiz yayi ba, dole ku ce ya halasta. Akwai hujja da za a kawo na cewa ya halasta? Shine alhafiz Suyudi yake isha yake cewa jaizun hasfuka ba'da al-khabari illa yukhilla baqi inda al-aksari. Ya halasta hasfuka ka share ba'da al-khabari sashen hadisin, amma in lan yukhilla baqi inda al-aksari, in bai zama ya dan an samu khalal na ma'ani na hadisin, bai zama in akwai ba za a samu takdimi da ta'khir, bai zama kuma ba za ma khuluwi shart ba, in hadisi yana ɗauke da sharɗi ba, ba za ka kawar da sharɗin ba, to ya halasta. Malaman sun ce wanda ya halasta wannan shine al'alim bima yuhilul ma'ani, wanda ya sani kuma yake da sika, ake da sika da shi a gidan ilimi, kamar yanzu alhafiz din ya aikata da makamantansu wa'inda ba su wuce ba suna yi ba. Allah ya saka masu da alkhairi. Wannan shine babban abu. Sannan na biyu, manhaji shine idan ya kawo hadisi zai yi ta'aqibi a ƙarshen shi ko ya yi takhrijin shi a ainihin wato dawawin al-islam al-mashhura, tun daga kutubu sita, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah. Sannan kuma ya zo Muwatta, ya zo ainihin wato al'um na Imam Shafi, ya zo Musnad Darimi, ya zo al-Muntaqa, kama in zai yi ma hatta irin su al-Mukhtarat na Ibn Diya wal Maqdisi, da dai kingin littafai irin su as-Sahih na Ibn Khuzaima, da kuma ainihin wato Sahih Ibn Hibbana, da dai kingin littafai waɗanda yake cewa dawawin ne na Islam na hadisi, duka sai yayi azumin su inda akwai ma damar Allah subhanahu ta'ala ya bashi damar halar wannan Masar sai ya kawo shi. Kuma yana cikin littafan da ya fara yi a farko farkon rayuwar shi wannan littafin nan da ke ganin sa. Da haka wannan manhajin kaɗai ya isa, sai mu ci gaba kawai. Mun bayyana da babban ainihin wato makasudin manahijinsa na wannan littafin. Mu karanta muqaddima. A waɗannan ma kamar abin ba kawo muqaddima ba fa. Da yake ba direct abun nan ba ne ba. Wannan sharhi ne nake amfani da shi na shi Malam Ali Bassam, Tawdihul Ahkam. Kun san Tawdihul Ahkam sharhi ne wanda ya fi zama sharhi na zamani a cikin kingin shurah ɗin ainihin wato Bulughul Maram. Gaskiya babu sharhin da ya fi shi zama na zamani yanzu wanda ya bayyana. Tawdihul Ahkam ɗin da ke gani ana samun shi, ina ganin a kasuwa, amma wani bi yana yankewa. Malamin ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, shi kanshi ya bayyana da wannan ra'ayin a cikin farkon muƙaddiman tashi, yake cewa da yake ya ga an yi sharuka da dama na Bulughul Maram, sai Imamu San'ani farko farko su suka fara, da dai kingin malamai har zuwa dai baya baya, amma babu wanda ya ce ya dace da jami'a da kuma munasaba na ainihin wato zamani, shi ya sa ya ainihin wato wallafa wannan littafin nashi. Saboda gaskiya tsarki ya tabbata ga Allah, in ka ji cikin littafin kai ka san ya yi ainihin wato ƙoƙarin ya ga ya ɗabbaka sharhin nasa da a zamanance. Allah ya saka mai da alkhairi. Malam sai yake cewa innal hamdalillah, lalle godiya ta tabbata ga Allah, ala ni'amihi zahira, akan ni'imominsa na ainihin wato zahiri da ya muna, wal baɗina, da kuma ainihin wato ɓoye ni'imomi, qadiman wa hadisa, da na da da na yanzu. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala nabiyyi, akan fiyayyen halitta, annabin nan nasa, rasuli, kuma manzon sa Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi, da kuma iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Sunan wannan masallacin Masjid Ansar Sahaba. Saru fi nusrati dini, wa'inda suka toge a cikin taimakon addininsa, sairan, tafiya kuwa, hafisan, na gaggawa, wa ala atba'ihim, haka zalika ya tabbata akan mabiyansu, alladina, waɗanda su ne warasu ilmahum, suka gaji ilmominsu, wal ulama. Sai ya kawo jumla mu'tarida a larabci, shine nan kaga malamai warasatul anbiya, wato magada annabawa ne. Akrim bihim, ma me yafi ainihin wato darajarsu, akrim bihim ala wazn af'il bihi. Warisan wa mawrusan, ka girmama ainihin wato warisan, mai gado, wa mawrusan, da abin da ake gado. Dole malam ana ba mu shawara ne.
Wallahi wani sai ga bai daga masu ilimi kafa. Wallahi ai karamai, wallahi wani bai daga masu ilimi kafa. Wani ma duk yana da fasikin tunani, sai ya ce wanga duk shekarar shi nawa, ka ji fasiki.
Awa, amma in ya ga mai katuwar mota bai
Bai tambaye shi shekarar shi nawa da ya mallaki wannan mota.
Wai an yarda da cewa, malam, an yarda da cewa wai Allah, ka gane, wai in aka ga yaro da dukiya da abun duniya, wai Allah ne ya bashi, ikon Allah. Amma wai ilimi, wai kwanan shi nawa, yaushe nawa?
Bashin shi nawa? Wani fasikin haka zai gaya maka.
Wai yaushe ilimi?
Ko ya faɗa a bayan ka ko bayan ka. Amma wallahi wa iza arada Allah nashra fadilatin duwiyat ataha li lisan rasuli laula ishta'ar nar fi ma jawat ma kana yu'raf iba fa'uli. Suyudi a ƙarshen ainihin wato al-Itqan fi ulumul Qur'an ya bayyana da wannan baiti, yake cewa zamanin ta cika da duniya hasad, yake cewa hatta kai ma majirar dami, Allah kare, wai a jini yadda jini ke gudana a tsatsan jikinka ko haka hasada take gudana. Da haka with this they do make the comment, sai ce when long ka fara neman ilimi? Amma fasikin fawa, wallahi malam, da za ka ɗaukan masa, ba za mu ba da misali ba, Allah ya tsare wannan babin ba za a taɓa shi ba. Amma ba'ad, malam ke cewa bayan wannan, fa hadha mukhtasarun, wannan dai takaitacce na littafi ne, yashtamilu ala usul al-adilla, wanda ya ƙunshi ainihin wato usul na adilla, asal usulai, jami ne na al-asul, asalai na dalilai al-hadithiyya, amma na hadisi, li ahkamin shar'iyya, ga hukunce-hukuncen shari'a. Kaga kenan wanga littafi ba zai ba musaddar ba kowane babi da yawa ko zai zama hadisai ne zai damu ya kawo maka. Harratuhu, da aka sai na tace shi tahriran, tacewa kuwa baliga, wanda kaiwa matuƙa. Harratu harara yuharriru tahriran, liyasira man yahfazu, dan ya zama wanda zai haddace shi, kiyaye shi, min bayna aqalihi, tsinkanin mitinsa, nabigan, ya kulle ya fito matuƙa. Na Ali, zo ka zauna ciki. Wa yasta'ina bihi talibul mubtadi, at-talibul mubtadi zai nemi taimako da wannan littafi. Kun gani ko? Ka kenan farko za ka fara neman ilimi, in ka fara da Bulugul Marami, in dai ulumul hadis ne ba laifi ba ne ba in kana dan ulumul hadis ko, tunda malam ya ce ko wa yasmi bi talibul mubtadi, shi ya faɗa ba mu ba ko.
Ya faɗi ne zamanin su.
To kun ji malam ya ce ya faɗi da zamanin su. Kenan kaga ba kowa ilimi ya dace da mai kowa ba. Shine kaga saboda zamanin su. Yanzu Izziya malam ya ce wa yayi ne saboda yara. Kai ba Izziya ba, Askari, lokacin da nake koyar ta wajen malami na da muke kan mukaddama, wai an yi ne saboda wai duka yara malam. Amma askarin wai shine yanzu muke kai aska ma askar jahilci. Sai akwai wanda ya gama koyi ya ce shi Askari duk inda aka bashi ina ai kan zai mata kece ta. Sai muka ja wannan walududul musta'anis wal huquhu bisayli la yakhruju an sunnati. Kai malam da ya mata wani
Ya yi
ai ya buga shan talaji. Ai malam littafan nan malam ba su san wasa wallahi.
Na kwasa kwasa.
Kwasa kwasa ba.
A ko me na
Ai yanzu ma abubuwa da sauƙi, kuna rayuwa gefen gari. Da mu muke jin zafin neman ilimin. Idan muka gama ɗiban zayin muka ji tsakiyar tsarin nan, sai a ɗauko Akhdari can za a kama ka malam. Wallahi duk jikinka sai ya yi sanyi ranar. Kar su gane me ke damun ka. Amma da yake kuna gefe gefen gari, ku ba ku a cuɗanya da irin wannan abubuwan. Amma kuma zunguwar mu da aka yi ta yi ya taimaka mana.
Ƙwarai.
Ayin ba sun in baka sha zunguwa ba za ka miƙe ba. Ba za ka miƙe ba. Ina abin da ya ta zunguwar mu lokacin nan. Kaga ai dole muka faɗa ku lokacin. Allah ya samu dace. Kuma haka yake neman ilimi a farko, zaka ga wani bi ma ba za ka yi dan Allah ba. Haka yake. Imam Ibn Abdul Barr cikin Jami'ul Bayanin Ilm wa Fadli ya kulla babi, yake cewa ga waɗanda suke neman ilimi nan ƙarshe koma dan Allah.
Kai ba Gazzali ya faɗa, Imamul Gazzali mai Ihya Ulumuddin, ka san nan taka tsantsan da sufanci ta ƙare, amma yake cewa sun tashi lokacin sun ga malamai na wanda ka a zamanin su, sai suka ce to sun ma kowa ba a yi su, sai aka je aka neman ilimin ne ce, amma da ƙarshe sai ya zama na Allah. Imamu Zahabi ya ce kai hatta Alhafiz Suyudi ma yana da baiti a haka cikin Alfiyar tashi, wa man ata hadith wa lam tasalih niyyatu fa inna sawfa tasih. Duk wanda ya zo ya ce karanta da ni ilimin hadisi saboda shi ne ashrafuha wa ainihin wato afdala, karanta da ni ilimin, ya ce hadis, karantar da shi, walau lam tasali, ko da niyyar shi bata yi kyau ba, ya ce fa inna sawfa tasih, da sannan yana karatun ilimin zai haifar da recognition, zai rehabilitating din shi. Yace faqad wa ina an kibaril jilla aba alaina ilma illa lillah. Mun gaito daga manya-manyan malamai sun ce mun nema ilimi ba dan Allah ma aba alaina, sai ilimin yake illa lillah, sai ya zama dan Allah. Wani in ya kana matsa neman ilimi sai ya ce Allah ya sa muna yi dan Allah. Ka ji fasiki, ka ce kai kuma Allah ya sa jahilcin ka dan Allah ke yi. Ai shikenan, ai ba ko me ya bana ciki, ya ce da Allah ya sa ilimin dan Allah ke yi, sai ka ce to ni kuma addu'an da zan ma Allah ya sa jahilcin ka da ke yi dan Allah ke yi. In ai magana ya gaya maka ɓoye, wai shi na Talbis Iblis, Ibn Jawzi ya yi isharar wannan abubuwan cikin Talbis Iblis. Shi yasa ina jin daɗin karatun littafin Ibn Jawzi irin Sayyidul Khadir, irin Talbis Iblis, Zammul Hawa da dai makamantansu. Ai da ya gaya maka ka sai ka ce to a bauta ma Allah da jahilci, amma ba wai kana mai umarni ba ne ba, ka san irin alaƙa idati iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ai malam, min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Matsawan ka neman ilimi ma an ga ka matsa da yawa. Malam sai yake cewa wala yastaghni anhu ragibul muntahi. Amma tsaya ku ji, ar-ragib mai kwaɗayin ilimi, al-muntahi wanda ya kai koli a neman ilimi ko la yastaghni an, ba zai taɓa wadatuwa daga Bulugul Maram ba. Ai wallahi ba za ka wadatu ba. Da haka yanzu haka sa shi da muka yi muna mudarasin shi tsakankaninmu, da mu da muke presenting ɗin karatun, da mu da muka sassauke shi daga cikin wasu mu, da kuma waɗanda sun yi nisa a ciki, da waɗanda ma ba su fara ba, duka za ka ga sai fa'ida ta gane kowa da izinin Allah. Malam sai yake cewa wa qad bayyantu, na bayyana haƙiƙa, aqiba kulli hadisin, bayan kowane hadisi, man akhrajahu min al-a'imma, wanda ya takhrijin hadisin daga cikin a'immatul hadis ko li iradatin nusi al-umma, ba dan kuma ba dan in nufin nasiya ga al'umma. Fal murad bis sab'a, abin da nake ji a sab'a, look, in ya ce rawahu sab'a ko akhrajahu sab'a, bi ayyati ibara abbara biha, ka ɗauka cewa Imamu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, waɗannan kaf su yake nufi. Amma wa bi sittati ma ada Ahmada, man ahada Ahmada, wato banda Imam Ahmad kenan ko. Wa bil khamsati sai ka ce ma ada Bukhari wa Muslim, sai ka cire Bukhari da Muslim kenan, akwai Imam Ahmad ko. Wa qad aqulu, kai zai iya cance maka al arba'atu wa Ahmad, Ahmad, sai yi wannan tabi'in. Wa bil arba'ati kuma zan yi cewa nan formula yake baka littafin shi fa. Wa bil arba'ati ma ala thalathata al awwal, ina iya cewa al'arba'a, amma ina ne ban da ukun boko, Bukhari, Muslim da wa kenan? Imam Ahmad ko. Wa bi salasati ma adahu, ina zan iya cewa mutum uku wa da lafiya, amma ban na ƙarshe. Wa kenan na ƙarshe? Ibn Majah. Ha, ku dinga duba. Wa bil muttafaq alayhi, zan ce muttafaq alayhi, muttafaq alayhi, sai ka ce kai sai an gaya maka, eh, sai an gaya maka, saboda in ka ɗauki littafin ainihin wato Abul Barkat ko Aljaddin kenan, Ibn Taymiyya, ba Ibn Taymiyya da ka sani ba, kakan shi Aljaddin, yana cewa a cikin littafin shi Muntakal Akhbar, shi idan ka ji ya ce muttafaqun alayhi, yana ne Bukhari, Muslim da Imam Ahmad. Kaga ko dole sai ya gaya maka shi sharadin shi ga tsarin sa. Wa qad aqulu, na yi tsallake ko na kuma bai ko al-Bukhari wa Muslim kenan. Wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, zai iya ba zan ambaci tare da su wani ba, su biyu zai iya yiwa ba sai na ambaci wani tare da su ba. Wa ma'ana zalika, amma duk abin da yake kishiyan wannan kuma bayan waɗannan sunayen da baka ji a nan ba, Wanda zaka zo ka ci karo da shi a cikin karatu insha Allah. Fa huwa mubayyinun, to zan bayyana da shi, abun bayyana ne kamar su Shafi'i ko Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Ibn Jarud da dai makamantansu. Ai duk babu sunan ko, to za mu zo mu ci karo da su cikin karatu. Wa sammaitu, na ambaci wannan littafin Bulugal Maram zai zama, tunda sammaitu bulug din zai zama maf'ulun bihi ne na sammaitu. Kun fahimta? Yawwa. Maram din zai zama shi mudafun ilayhi ne majrurun bil idafa. Yawwa. Na ambace shi Bulugal Maram min adillatil ahkam, na daga dalilan hukunce hukunce. Da haka wallahi as'alu, Allah nake roƙo, an yi taqdimin din maf'uli shine ainihin wato Allah. Sai ya ce wallahi as'alu, ai as'alullah Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa bala, gada ya sanya abin da ya sanar da mu laifi a kanmu ya zama hujja ne a kanmu, wa an yarzuquna, ya kuma azurta mu al'amal, aikin da lima yuri, wanda zai yarda da shi subhanahu wa ta'ala. Sarki ya tabbata ga Allah. Malam, ga littafin da bayan amfani da can kitabu tsahara. Ina malam yake cewa kitabu tsahara, matattaran tsarki. Kitab da kafun da ba'un da ta'un da ba'un, wannan abu madda ne wanda malaman suka ce abin da ke nufi aljam'u, wato abin nan matattara. Kitabu ɗahara, wato matattaran tsarki, nan mudaf ne da mudafun ilaihi, wato matattaran tsarki. Shi alkitab ɗin ana jam'insa kamar yadda ku sani akan kutub ko? Yawwa. An ambace shi kitab. Kitab wannan ba kiyasi ba ne ba ko? Saboda kiyasi dinsa a muqtada wazifatar sarf zai zama kataba yaktubu katban, haka ya kamata ya zama ala wazn fa'al, amma da yake muqtada sama'i ne haka kitab, hatta ainihin wato afsahu ainihin wato arab wal ajam, shine fiye halitta wanda yafi kowa fasaha, shi kanshi ya ce bi katbi rizqi, sai amfani da masdarin ala wazn fa'al katab. Amma da kitab da ainihin wato al katbu ɗin dukkaninsu ya zo ainihin wato a shari'a daban-daban, wurare daban-daban, don duka sun halasta kenan. To malam yake ce mana matattaran tsarki. Hadisin da zai fara mana da shi shine an Abi Huraira, an karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya da shi. Abu Huraira wannan shine alkunyan shi wanda ya fi shahara da ita, hatta malaman suna saɓani a kai, amma Ibn Hibbana da dai makamantansu suna ainihin watan kamar ma musamman ma da Ibn Abdulbarr ya faɗa cikin At-Tamhid ɗinsa, ya ce alladhi yasunu ilai alayhi nafs, wanda rayuwa za ta natsu akan sunan Abu Hurairah shine Abdurrahman ibn Sakhar, Abdurrahman dan Sakhar, saboda sunan ma alkunyan nashi ta shahara da shi, har ma ya sa ainihin sunan shi ma an manta da ita, har ma saɓani akai. Ibn Daqiq al cikin kitabin shi Ihkamul Ahkam, sharhin da yawan Umdatul Ahkam, ya kawo wujuhudinsu da dama, su ma sun tabbatar da ainihin wato Abdurrahman ibn Sakhar. Kala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta yana cewa fil bahri, game da ruwan teku. Ruwan teku ne aka zo aka samu aiki sallallahu alaihi wasallam aka mai tambaya, kamar yadda muka gaya muku wannan littafin Bulugul Maram, Alhafiz idan zai kawo hadisi sai ya kawo hadisin, ba sai ya kawo shi cikakken sa ba, da haka zai iya ɗauko wata jimlar da kake buƙata a hadisin ya kawo maka. Shine yake cewa mai waja'izun hasbuka ba'd al-khabari illa yukhilla baqi inda al-aksari, in ji al-hafiz as-Suyuti. Wato ya halasta kawo sashen hadisi ko da ba kawo shi complete ba, in dai ma'anan ba ta kuce ba, amma ga al'alim bima yuhilul ma'ani, in ji malaman. To shine malam ya kawo, amma sababul wurudul hadis din yana da tsawo a baya. Wani bawan Allah ne zai samu aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, inna narkabul bahr, mu muna hawan teku, wa nahmilu ma'ana, muna ɗaukan tare da mu ma'al qalil, ruwa mai ruwa ɗan kaɗan. Fa iza aishna, idan muka ji kishi, To me zai faru? Wata da'ana muka yi wala da shi a ɗashina za mu yi ainihin wato kishi. To bi ma'ana kaga kenan idan ya zama za mu yi arwala da wannan ruwan da yake cewa kaɗan suke riko da shi su shiga cikin teku su hau kwale-kwale ko don kasuwanci ko don zuwa aikin haji ko don zuwa jihadi da makamantar dalilan da yasa ake shiga. To kaga abin da zai faru shine ne ainihin watan ne za su ji kishi, daga baya kuma babu wanda za su sha mai daɗi irin wannan. Shin za su yi alwala da ruwan teku? To shine nan tsaya ku ji sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa dahuru, shi kan mai tsarki ne, ma'uhu ruwansa, amma alhillu maitatu, mushen cikinsa ainihin watan mushen cikinsa ainihin wato halas ne. Shine abin da ke nufi a nan. Me wannan hadisin yake nufi? Da ya zo ya tambaye shi akan abu ɗaya, sai ya ƙara masa da tambayoyi, ya ƙara masa da wasu ainihin wato bayanai. Tambayan shi yake cewa ruwa kaɗan muke ɗauka muna shiga teku da shi, kuma idan muka ji kishi shi muke sha, idan muka wala da shi kuma kaga za mu ji kishi, ya za a yi? Sai ya ce to huwa tsahuru ma'uhu, ai ruwan teku mai tsarki ne. Kaga kenan nan ne amsa tambayar su ko? Amma sai ya ƙara musu cewa alhillu mai to ai su ba su tambaya game da abin da zai mutu a ciki ba. To wannan Ibn al-Arabi mai Aridatul Ahwazi kenan, sharhin Tirmidhi kenan, da ya zo kan wannan hadisin sai yake cewa wa hadha min mahsin al-fatawa, wannan yana cikin kyautata fatawa, an yuja'a a zo da bi jawab da jawabi bi aksara mimma sa'alahu ko kuma mimma su'ila, fiye da abin da aka yi tambaya akai a ƙara mai. Wannan yana cikin mahasin fatawa, kuma ba za a ce wannan takallufi ba ne ba, kamar yadda Shaukani ya faɗa cikin Nailul Awtar yake cewa wannan ba za ka ce ainihin wato an zo da abin da ya saba ma usul, saboda a usulul fiqh dole in ka yi tambaya ya zama ya yi mutabaqa da ainihin wato abin da aka yi tambaya. Ya ce to su kansu malaman usulul fiqh abin da suke nufi shine idan ya zama ansan da za a kawo ba zai zama fa'ida ga ainihin wato wanda ya tambaya ba. Shi yasa ta Imam al-Bukhari cikin al-Jami' sahih ɗinsa yake cewa babu jawabu man sa'ala fa ujiba bi aksar mimma sa'ala. Eh, wato babin da ke nihin kan ai an sama mutum da ainihin wato fiye da abin da ainihin wato ya tambaya a kai idan har yana buƙatuwa zuwa ga wannan abu. Haki nan fiqhul Bukhari la fi tarajumi musa munasabatul wad'i kal barajim, inji ainihin wato Abdullahi Gwandu littafin da Muntaka kuma su yi sharhi ya sa mai Miftahul Qari. To malam sai ke cewa akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu suka rawaito wannan hadisin, wa Ibn Abi Shayba da Ibn Abi Shayba, wal lafzu lahu, lafazin na Ibn Abi Shayba ne, wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa rawahu Malik, Malik ya rawaito wannan hadisin, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad. Wannan hadisin kazalik ya inganta a cat malamai zamani irin su Nasiruddin Albani, su ma kansu sun inganta wannan hadisin, da Malam Shu'aibu Arnaut cikin takhrijin da ya mashahar sunna. Da kingin malamai dai waɗanda ba za su gaza malamai 30 da ainihin wato shidda ba, kamar yadda shi malam ya kawo Ali Basam cikin Tawdih al-Ahkam, waɗanda suka inganta wannan hadisin malamai ne masu tarin yawa. Akwai su Imam Tahawi, Al-Hafiz Al-Mizzi, Ibn Khuzaima da makamantansu, Imam Al-Hakim, Imam Al-Bukhari da dai makamantansu. Saboda lokacin da shi Imam Tirmidhi ya yawaito wannan hadisi, ya je ya tambaye Imam Al-Bukhari game da shi, sai ya ce hadha hadisi sahih, hadisi ne ingantacce. Amma akwai malaman da suka ce a Imam Bukhari ya za a inganta shi bai kawo shi cikin littafin shi ba, sai suka ce sai suka ma ainihin wato Imam Tirmidhi ta aqibi, hamma ainihin wato Ibn Daqiq al-Eid Suka ce wannan ba daidai ba ne ba. A yayin da shi wannan ainihin watan Ibn Abdulbarr ya faɗi wannan magana akan cewa da za a yi Tirmidhi ya ce ainihin wato Imam Bukhari ya inganta shi, bayan kuma Imam Bukhari bai kawo shi kan aljami'ar sahih ɗinsa ba. Sai aka ce wannan ba haka ba ne ba, babu shakka akwai ainihin wato hadisai da dama wanda Imam Bukhari ya inganta su bai kawo su a cikin littafin shi ba, domin dama asali ba wai suna yin isti'abi su kawo duka hadisan da suka inganta a cikin littafin su ba. Shine malaman suka ce muradu a'la sahih family arzal min al-hakim ay fi madkhali, abin da ake nufi kai za su kawo a'la sahih, hadisai mafiya inganci, amma ba dole da hadisin da ya inganta za su kawo cikin wannan littafin ba. Don haka dole muka zo sati mai zuwa akan wannan matashin za mu tashi. Wannan talmihi ne dai kawai mu faɗaitar da yadda za a fara karatun. Don haka idan muka zo matashi wannan hadisin za mu tashi mu yi hadisi uku kenan, Allah ya kai mu, da wannan da na gaba da shi da na sama da shi, ukun kawai za mu yi insha Allah. Idan muka zo har da wannan hadisin za mu maimaita mu biyo mai da shari da ta'aliki insha Allah.
Nan za mu kwana kenan.
Na?
Nan za mu kwana kenan.
Eh, nan za mu tsaya.
To jazakum.
Amin.
To in an dawo za a maimaita mu.
Eh, za mu maimaita hadisin insha Allah, sai a abin nan kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.